الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون. ومنهم
أخذتهم صاعقة العذاب الهون بما كانوا يكسبون. ونجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa amma Thamud, su kuma Samudawa, fa hadainahum, aka aiko annabi ya shirya da su, Annabi Salihu, ga hanyar shirya, ku bauta ma Allah shi kadai. Amma fastahabbu al'ama, sai suka zaɓi makanta, suka zaɓi kafirci, suka zaɓi kauce ma hanya. Ga shirya ga bata, suka ce mun zaɓi bata. Allah shi kiyaye. Alal huda, maimakon shirya. Allah subhanahu wa ta'ala ce shi ma fa kazatu sa'iqa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa aka aiko, aka masu tsawa, aka aiko da tsawa ta kama su. Sa'iqatul azab, azabul hun, kuma wannan tsawa din ta azaba ce ta wulakanci, bima kanu yaksubun, bisa abin da suka kasance suna aikatawa. Shikenan aka gama da su. Wannan jena alladhina amanu, muka tsira da wanda suka imani. Allah ya ce wannan jena alladhina amanu, aka tsira da wanda suka imani a cikin mutanen Annabi Salihu. Wa kanu yattaqun, suka zamanto masu kiyaye dokokin Allah. Irin abin da aka yi annabi ya faɗa musu shi suka yi. Shikenan Allah ya tsira da su, aka halakar da wayancan. Malam sai ce ba da an zakara ta'ala ina da Ad wa Thamud, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana wannan ayoyi kangarewan Adawa da Samudawa, wa takabburuhum an qabul kalimati la ilaha illallah, da yadda suka yi girman kai suka ƙi karɓar wannan kalma ta la ilaha illallah, ba wannan bauta da gaskiya sai Allah. Fa uhliku bis-sa'iqa wa rih. To shikenan sai Allah ya ce a halakar da su, wasu da iska, wasu da tsawa. Wa kana inadu kufara hadhihi al-umma misl inadihi. To malam sai ya ce kangare wanda Qurayshawa suka yi a wannan al'umma yayin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallama, kwatankwaci irin kangare wanda wannan Samudawa da Adawa suka yi fisti iqaqil azab, wanda su ma sun cancanci a yi masu irin wannan azaba da aka yi Adawa da Samudawa. Sai dai kawai laula anna Allah rafa'a an hadhihi al-umma hadhihi al-alwa min al-azab fi dunya. Kawai Allah ne ya alƙawari tunda manzan ƙarshe ya zo, manzan da sai ya zo manzan ƙarshe, Allah ya ce alƙawarin wannan al'umma taka ba za a azabtar da ita ba irin yadda aka azabtar da wanda suka annan farko da suka gabace ta. Amma da ba don haka ba, da sai an gama da wannan al'umma saboda sabawa da suka yi manzo sallallahu alaihi wasallam. Kama sabata fi qawlihi ta'ala, kamar yadda ya tabbata a faɗan Allah cikin sarki, wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Na'am, a nan wannan ayan sai Allah yake cewa Allah bai kasance zai azabtar da al'ummar ka ba wa anta fihim, alhalin kana cikin su. Sannan sai kuma Allah ya ƙara cewa lalle Allah ba zai azabtar da wani al'umma ba matuƙar suna yin istighfari. Kaga bayan wucewar manzo sallallahu alaihi wasallam, a cikin al'umma na Indiya kuma sai istighfari, To sanadiyar haka ba za a halakar da al'ummar gaba ɗaya ba. Amma da ba don wa'innan abubuwa ba, ai da tuni an gama da wannan al'umma ɗin, domin mun cancanci halakarwa, saboda wasu al'ummomin da suka gabata aka halakar da su, zunubin su ƙwara ɗaya ne suke yi, wannan zunubin shi kaɗai ne Allah ke kallo ya halakar da su. To mu yanzu mun haɗa zunuban wa'innan al'ummomi gaba ɗaya muna aikatawa, domin ba wani zunubin da aka taɓa halakar da wata al'umma wanda a wannan zamanin ba a aikata irin shi. Wasu malamai ma sun ce a wannan al'umma ma har an ƙara wani abu a bisa wa'inda wa'incan su suke yi, domin wa'incan al'ummomin ba mu taɓa ji ba an ce suna cin naman mutane su dafa shi su ci. Amma yanzu an kai gurin da a wannan al'umman akwai wanda za su je su sha farfesu na mutum, a dafa kayan jiki na mutum. Wani ya je ya ce a bashi idanu, wani ya je ya ce a bashi harshe, wani ya je ya ce a bashi kayan ciki, wani ya je ya ce a bashi kaza, a bashi kaza. An yi farfesun shi ana ci. To kaga alƙawarin Allah ne kawai ya sa ba zai halaka da al'umma ba, amma da tuni labarin ya ƙare. Allah shi sa mu gama lafiya. Wa qad jaa fil hadith sahih anna Allah rafa'a an hadhihi al-umma al-anwa' al-madhkura min al-azab. Kuma an samu hadisi ingantacce cewa Allah madaukakin sarki ya ɗauke mu wannan al'umma tamu wa'annan nau'o'in azaba da aka ambata na halakarwa da iska ko da tsawa. Lakin hadha fi dunya, amma wannan fa a duniya ne aka ce ba za a yi wannan ba. Amma a lahira idan mutum ya je zai samu sakamakon shi irin na wayancan idan bai tuba ba. Allah shi kare. Wani zalika bayyana lahum bima ya'ti ahwalil qiyama, dan haka sai Allah zai bayyana mana abin da zai faru a wannan ayyuka za su zo akan abubuwan da suka shafi alƙiyama. Allah ya ce wa yawma ya sharu ko karanta.
ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yawma yuhsharu a'da'ullah, ka ambata musu ranar da za ta shi maƙiya Allah ilan nari, a tattara su zuwa gidan wuta. Allah shi kare mu. Wa hum yuzarun, za su taho ana koro su, ana kaɗo su kamar yadda ake kaɗo garken jakuna, ana duka, ana kaɗa su suna tafiya. Hatta idza ma ja'uha, har sai idan sun zo wajen ƙofar zuwa shiga gidan wuta, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum, sai kenan sai jinsu ya fara ba da shaida da ganinsu da kuma fatan jikinsu. In ka duba tafsirin Ibn Jarir Tabari ƙarƙashin wannan aya, ya ce ba akwai dalilin da ya sa wa'annan za su fara zance. Su wa'anda za a kaɗa su shiga gidan wuta za su fara musu cewa su me suka yi, ya za a kai su gidan wuta, wani laifi suka yi.
Za a kawo duk hujjar da za a kawo, kamar yadda muka faɗa wancan lokaci farko farkon tafsir, cewa a filin alƙiyama ɗin nan za ka ga jayayya na ɗan adam da aljanai za su jayayya. An ce har Lauhin Mahfuz sai Allah ya kawo shi filin alƙiyama. Kai lokacin da alƙalami ya tashi rubutawa, aka ce rubuta komi da komi, kai ya rubuta komi a jikinka. Wai wannan abin da aka rubuta ka ɓoye ko ka ba da dama an isar da shi zuwa ga al'umma? Lauhin Mahfuz zai ce ya ba da dama. To wa ka ba? Ya ce ya ba mala'ika Jibril. Sai a kira mala'ika Jibril ya zo. Kai mala'ika Jibril, Lauhin Mahfuz duk ya baka dama kai kwafi duk abin da ke ciki? Ya ce eh, ya ɓoye man komai ba. Sai a ce to kai Lauhin Mahfuz koma gefe, an gama da kai, baka da hisabi. Sai mala'ika Jibril, to kai da ka kwafi mu ina abubuwa, wa ka kai muwa? Shi kuma ya fara lissafa annabawan da ya kai muwa gaba ɗaya, tun daga annabin farko har zuwa annabin ƙarshe. A kira annabawan su shaida cewa ya mala'ika Jibril ya kawo da sako duka. Zai ce to kai ma koma gefe ɗaya, yau ba rikici tsakanin mu da kai. Sannan sai su annabawan, to kowane annabi da aka kawo maka sako ya kai? Shi ma annabin ya ce ya isar da sako, ya kawo shaidu. Shaidu su ce eh, ya isar da sako a zamanin ya kawo kaza, ya kawo wane wane da wani suka imani, wane suka ki imani. Su ma a ce annabawa to ku koma gefe, kun fita. Sannan sai a dawo kan al'umma da aka aiko da saƙon. To ku da aka aiko muku da saƙon, me kuka yi? To shine wasu daga cikin al'umma za su ce su ba ma a masa ƙarya ne wancan annabi yake ba. To a yi masu a kawo hujjoji da za a kawo, har mala'ikun da suke rubuta aiki kyawawa da munana za su ce mun shaida rana kaza, su ce ƙarya, ƙarya, ƙarya kuke mana, kuma ma'aikata ba. To lokacin ne jayayya ya jayayya, sai kawai sai Allah subhanahu wataala ya sa bakin ya toshe, ba zai ƙara magana. Dama Allah ya ce al-yawma naktumu ala afwahihim.
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Allah subhanahu wataala ce a wannan rana ne za mu toshe bakin mutane, sai a ba da dama hannuwa su fara zance, sannan kafafu su kafa shaida. Baki hannu na bayani, ai an aikata kaza, an taba kaza, an ɗauki kaza, an ɗauki kaza da ni. Kafa tana cewa ƙwarai da ni aka je gurin. Ranar nan fa har Allah sai ya ce ƙasa da kanta to haddisu akbaraha, za ta ba da labarin cewa wani da wani rana kaza da wani kun yi kaza a kaina. Amma wallahi dan adam zai ce shi ba shi ƙarya ake mashi. To shikenan sai a ce ga shaidu. A nan take kawai bayan hannuwa suna jawabi suna sauransu, sai kunnuwa su fara bayani, idanu su fara bayani, fatan jiki. Imam Ibn Jarir ya ce a jiki wanda zai fara magana cinya ta ɓangaren dama, cinya mutum ta ɓangaren dama ta fara magana a cikin ciki. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Ai bayan da zaka je ka wani sabon baka tare da ɗaya daga cikin wani abubuwa a jikinka, ka ce ka bashi a wani guri lokacin da kake wannan sabon shi ne sani. Da fatan jiki ta jawabi. To don suka bayani filla filla duk zunubin da mutum ta aikata sai sun faɗa. To lokacin kuma mutum ba ya da zunubi, baki ma hana shi magana, bari ma ya ƙara wani complain ya ce bai ta ba. Irin wannan gurin ne Allah yake bayyana mana a can a nan gurin cewa in ai sai su ce musu wai hatta shahidat alai sabuhum wa absaruhum wa juluduhum ma kanu ya'malun, ko abin da suke aikatawa. Wa qalu li juludihim, sai su faɗa ma, sai baki kuma ya buɗe su faɗa ma jikinsu, wannan jikunan nasu, lima shahidtum alaina, me dalilin da kuke ba da shaida a kaina, a kanmu, idan fa ta shi ƙonawa tare da ku za ƙona? Kai ido da kake ba da hujja, da kai kunni, da kai kafa, da jiki da fata kuke ba da shaida a kan abin da muka aikata, in fa an tashi ƙona tare da ku za ƙona, me yasa kuke ba da wannan shaida?
Qalu, sai su ce an taqada Allahu allazi antaqa kulli shay. Mu ma kawai an matsa mu ne kawai. Matsa mu aka yi kawai muka ji muna yi muna zance. Wanda yake matsa komai ya yi iya zance, mu matsa mu aka yi kuma zancen kawai mun ji kawai muna yi ne ba tare da mun shirya shi. Kuma ba damar mu faɗi ƙarya. Wanda yake sa zance a bakunan masu zance shi ya sa muka zance. Ka san za ka ganka da baki ba, amma in Allah ya sa maka ci masu zance haka ba duniya ba za ka zance ba. Ko ba ka taɓa gani mai baki ba da harshe irin naka da lebe irin naka, amma bai taɓa zance ba ko sau ɗaya, sai dai ya yi ishara da hannu. Ashe ba wai bakin ba ne zancen. Ka taɓa ganin mai idanu ƙuru-ƙuru irin naka, ga baƙi a ciki ga fari, amma bai taɓa ganin komai ba, har ba duniya ba zai ga komai ba. Ganin a wajen waye ke? Wajen Allah. Ka taɓa ganin mai kunnuwa sun fi naka faɗi, amma mai bai taɓa jin zance ba, bai taɓa jin motsi komai da komai ba har ya bar duniya. Duk irin wani abubuwan ashe dama Allah ne ke sawa. Don haka idan Allah ya sa wani abu ya zance, zai yi zancen da ƙarfi da yaji. Kamar yadda zamanin manzan su wata bishiya ta zance a gaban wani balarabar kawai. Allah ne ya sa ta wannan zancen. Ya ce mata, ni wane ne? Ta ce kai annabin Allah ne. Bishiya. So babu wani abun da Allah zai sa shi zance ya kasa yin zancen. Za ka kwato su suka ce ai kawai wanda ke sa komi ya zance shi ne ya sa kawai muka zancen ba tare da mun shirya mai zancen ba. Kuma wa huwa khalaqakum, kuma shi ne ya halicce ku. Kai da kake musu ɗin nan shi ne ya halicce ka a wala marra, a farko al'amari. Wa ilayhi turja'un, kuma gare shi za ku koma. To a nan malam ce kila huwa min kalamin julud, wannan shine abin da zancen da fata za su yi. Wa kila min kalamin Allah ta'ala, suka ce kuma Allah ne ya faɗi wannan zancen kada zai ba da. To a taƙaice dai Allah yana da iko, Allah qadir ala i'ta'i juludukum wa ada'ikum. Allah na da iko ya sa fatan jikinku ta zance ko gaban jikinku. To me zai sa dan uwa ba za ka gyara ayyukanka ba kafin a je wurin da za a ce ma sai gabanka sun ba da shaida ayyukanka munana? Sai ka tuba, ka bar wa'annan ayyuka, ya zama to kyawawan ayyuka ka je da su. In ka je da kyawawan ayyuka, ko menene zai zance ya faɗi wannan kyawawan ayyukan ka matsala ne a wajen ba matsala ba ne wannan. Allah ya sa mu mafaka. Sai Allah ya ce wa ma kuntum tastatiruna.
وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين.
Na'am, Allah subhanahu wataala sai ce wa ma kuntum tastatiruna an yashhada alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum. Lokacin da kuke kasancewa kuna ɓoyewa inda tikabikum alfawash, yayin da kuka ɓoye kake aikata alfasha, kai kana tsammanin ka ɓoye ne, ashe baka ɓoye ba, domin ka tafi da sauran jikunanka wanda za su ba da shaida na tashin kiyama akan abin da ka aikata. An ya shahada alaikum samukum, kai ba za ka iya ɓoyewa ba, ka hana wato jinka ya shaida a karan kanka abin da ka aikata, wala absarukum, ko kuma idanunku ganinku, wala juludukum, ko fatun jikinku. La'annakum law tuqinu bil ba'si, lokacin nan da kuke aikata wannan sabo, Ku ba ku tsammanin kun sakankace za ta sha kiyama ba, walakin zanantum, sai dai kuna zato yayin da kuke boyewa kuna aikata zunubi cewa wai annallaha la ya'lamu kaseeran mimma ta'malu. Wai idan ka ɓoye a wani wuri kana aikata zunubi, kana tsammani wai Allah madaukakin sarki ba zai ganka ba. Mafi yawa abin da kake aikatawa Allah baya gani, ba ma zai sa abin da ka aikata ba, bare ma na tashi kiyama ya maka hukunci da wannan. Wannan kuskure ne, mummunan fahimta ne. Shedan ya riga ya kai ku ya baro. Allah ya ce wa zalikum zannukum, wannan tunanin da kuke yi, allazi da nan da kuka yi bi rabbikum, da Ubangijinku, cewa wai shi ba zai iya ganin abu da kuke kun ɓoye, ba zai iya gani ba. Ardakum, shi ya halakar da ku, ai a halakakum, shi ya halakar da ku. Fa asbahtum min al-khasirin, dan haka kuka waye gari yanzu a cikin masu asara. Saboda da annahu sara ma manahu bihi min al-a'da'i sababan li shaqa'ihi. Malam yake cewa dalilin da yasa abin da aka baka na baiwa, an maka baiwa da idanu, an maka baiwa da kunnuwa, an maka baiwa da fatan jiki mai kyau, amma kuma ashe wannan ya zama dalilin da zaka zama shaƙi marashin arziki na tashin kiyama, domin za su ba da shaida akan ka tafi gidan wuta. Ba ka yi amfani da shi ba wajen ka bauta ma Allah yadda ya kamata. Allah shi kare. Dan haka fitare da nan duniya ba ka yi amfani da shi da ya kamata ba, ka shiga matsala, sannan a lahira ma haka. Min haythu annaha kanat mufdiyatun bihim ila al-jahli al-murakkab billahi subhanahu wa ta'ala. Saboda ba su yi amfani da wannan ba, sun shiga wani jahilci ma mai hawa, suka jahilci Ubangiji, suna ganin kamar Ubangiji baya ganin su, in sun koyi za su aikata wani zunubin da Allah bai sani. Wannan mummunan kuskure ne, mummunan jahilci ne. Ta haka sai suka fada cikin asara a duniya da lahira. Allah shi kare. Da haka suka zama suna wattiba'i shahawati wattikabul ma'asi, suka zama to abin da suke bi kawai sha'awoyinsu, sha'awan zuciya shi suke bi da kuma aikata sako. Ba su gane cewa za a je gurin da za a yi hisabi. Sai Allah ya ce fa in yasbiru.
فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa in yasbiru, to idan suka je aka shiga da su wuta, Allah ya ce su ‘yan wuta ahlun nari alkasiruna ala azab, wanda suka shiga cikin asara ta azaba. To Allah ya ce idan sun yi haƙuri da wannan azaba ma dai, fannaru mathawal lahu, wannan wutar dai ita ce mazauninsu. Allah shi kare. Wa in yasta'tibu, da kuma za su nemi wani sauƙi daga wajen Allah, su nemi yarda daga wajen Allah, wai a yarda da su, fa ma hum min al-mu'tabin, Allah ya ce ba zai yarda da su ba, domin ba lokacin yardan ya riga ya wuce. Nan duniya ita ce gidan da ake shukawa, abin da ake girbawa a lahira. Duk wanda ya shuka alkhairi a nan, to in Allah da zai girbe shi a lahira. Wanda ya shuka sharri ma zai girbe shi a lahira. ‘Yan uwa, shi kanshi Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun bayyana mana cewa duniyar nan ba komai ba ne. An ce wannan duniyar ma laukanat duniya ta adulu janaha ba'uda, da wannan duniyar ta kai darajar fuffuken sauro a wajen Allah, ma saƙamin haka sharbatu ma. An ce da kafiri ba zai samu makwalɗin na ruwa ba ya sha, saboda ba ta da matsayi ne a wajen Allah. Har yasa aka bar kafirai su sha ruwa su koshi, su gina bohol masu duk abin za su gina ne neman ruwa za su iya sha, ba ɗigo ɗaya ba. Wani ma zai iya yin dam a gonar shi, saboda duniyar ba ta zama kullum a wajen Allah ba. Ita duniyar nan Allah bai ɗauke ta wani abu ba, wulaƙantacciya ce. Haka wani mai waƙe yake cewa hiyar duniya Azallu min adh-dhalili wa ashiquha azallu min adh-dhalili tusum bisirha qawman wa tu'mi fa hum mutaqayyibun bila dalili. Cewa ita duniyar nan aqall min al-qalil ce ta, in ka san wani abu da ake mishi kaɗan, to in ka ga duniya to ta fi shi kaɗan. Kuma wanda yake begenta yake santa, shi kuma in kana neman wulaƙantacce, to shi ya fi kowa wulaƙanci, ya fi kowa ƙasƙanta, wanda yake neman duniya yana begenta, saboda tana kurumtar da mutane, ta makantar da su da sihirinta. Duniya tana da sihiri, za ta kurmantar da kai, ta bebantar da kai, ta makantar da kai, ka zamanto ka ruɗe, baka samu ma da kake yi. Kuma duk da ka sha giya na duniya ba ka farkawa sai da mala'ika ya zo zai ɗauki rayuwarka. A ranar ne za ka gane cewa ai zaman da kai duka ka ɓata ma kanka lokaci. Kuma yanzu ba lokacin zai ce ka je, wai zai jira ka sai an jima, lokaci ya riga ya kwanta. Na taɓa karanta wani ɗan ƙissa shi ma, wai wani mutumi ya yi abota da mala'ikan mutuwa. Suka yi abota, duk idan zai je ɗaukar rai in ya shigo sai ya je ta wajen sun gaisa, su gaisa, su gaisa, ya taya ɗan yi hira, ce to zan shiga in je in ɗauko mutane, su ci a dawo lafiya. Haka suke yi, dawo kuma ce to na dawo zan koma. To shi kenan sai wannan mutum ya ce to amma fa wata rana ce kaga fa tunda abotan mu ta riga ta yi ƙarfi, ya kamata fa in nawa ya zo a bani notice, a bani notice in ɗan shirya. Ya ce ba kai ba matsala, kai zan baka notice. To shi kenan wata rana da ya zo ya sallama ya ce a ka zo za a shiga? Ya ce za a zo nan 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 na zo. Za a shiga cikin gari? Ya ce a nan na zo. Ai ba haka muka da kai ba, ba notice. Ya ce ai akwai notice da yawa da na baka. Ce da kana matashi ne, da an ce kya sai ka ruga, gashi yanzu ka kai wurin da baka iya wannan, ai ɗaya da cin notice ina ne. Da gashin ka baki yake, amma yanzu gashi ya koma fari, ai da cin notice ina. Ya taɓa lissafa mashi irin abubuwa ne na girma da yake kama mutane. Ce duk wa'annan notice ina ne ai. Ƙarshe dai maganar da aka yi kenan aka ƙare, ranar ya ɗauki rayuwar shi. Yan uwa, ba wani abota da zaka da mala'ikan mutuwa. Idan mutuwa ta zo ka ce jinkirta maka. Idan duniyar ta riga ta buge ka, nan da mutuwa ta zo ba zai iya cewa ya dakata maka. Shi aiki shi kawai yake yi cikin nishaɗi, cikin daɗi. In bai yi aiki ba ma ya saba ma Ubangiji. Dan haka ma idan ya ɗauki rayuwa a wani gida aka zo ana kuka, zai zo ya dafa ƙofar gida ce duk sai na ƙarar da ku gaba ɗayan ku, sai na ƙarar da ku, ya wuce. Shi ba wani tausayi a tare da shi. ‘Yan uwa, mu gyara ayyukanmu kafin mutuwa ta zo. Wannan duniyar da ba ta da kima da daraja, a cikinta kuma ake neman lahira. Duk wanda ka ga ya samu lahira a nan duniyar ya aikata abin da zai same ta a can. Ga ta dai ba ta da kima ta da komi, amma kuma anan ake neman lahira. A ciki za ka yi squeeze duk yadda za ka yi ka kauce ma wasu abubuwan, za ka kauce ma domin ka nemi lahira. Man kana fi duniya an alkhairi ajizun fa ma kana fi yawmil qiyamati sani. Duk wanda ya kasa aikata alkhairi a nan duniya, to don tashi da kiyama wallahi ba za a baka dama ka faɗi ko da subhanallahi ƙwara ɗaya ba baka ladan shi. Yan uwa, mu dage mu aikata abin za mu aikata da kyawawan ayyuka kafin ranar da na sani ta zo. A nan wa'annan bayan Allah za su nemi wa a da su, a ba su dama su gyara. Allah zai ce ina, ai babu wani. Sai Allah ce wa qayyadna lahum qurana.
وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم، فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول، وحق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم، قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qayyadna lahum qurana. Idan mutum ya ƙi kiyaye dokokin Allah, an yi mashi wa'azi, an mashi wa'azi, ya ƙi ya kiyaye. Allah ya gan shi, ya san cewa baya saurarawa wajen aikata zunubai. To shikenan Allah ce wa qayyadna lahum qurana, sai kawai mu lulluɓe su da wasu munanan abokai na shaidanu. Za su zamanto shaidanu sun maka cincirindo. Duk da ka fito daga gidanka ba za su baka dama ka je wajen aikin alheri ba, sai su tura ka wajen aikin sharri. Allah shi kare mu. Malam a nan sai da ya kawo ce ai wannan ai ba'athna lahum qurana, ai ashayatin, za a tattalo maka wasu shaidanu, yulazimunahum, suna lazimtan mutum, wa yastawluna alaihim, su riƙa yunkura suna danne ka, ba za su baka damar za ka yunkura ka je ka aikin alkhairi ba. Istila alqaid alal bayt, ya ce yadda za su iya danne ka su mamaye ka, kamar yadda ɓawon ƙwai yake rufe ruwan ƙwai ɗin da ke ciki. Ai ruwan ƙwan ba inda za shi inda akwai ɓawon ba fasa shi. To haka shaidanu za su yi maka cincirin do, ba ka da ikon zuwa wajen aikin alkhairi sai dai na shari. Kai, Allah shi kare mu. Allah ya riga ya sallama ka kawai kenan. Tun daga inda ka dosa to ka tafi ta nan wurin. Shi yasa wanda kaga sun kasa yin imani da Allah madaukakin sarki, irin wannan ne ya fara wajen su. An riga an sa wajen shiga ne, ba su iya zuwa wajen aikin alkhairi, ba su iya faɗin wannan kalma ko da su ɗaya ne, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba su iya faɗa. Allah shi kare. To haka suka yi, fa zayyanu lahum, sai su riƙa ƙawata musu ma bayyana aidihim, abin da ke gaban su na al'amuran duniya. Shaidanu za su shiga, shaidan zai shiga cikin zuciyar ɗan adam, ya riƙe kamar yadda ake direba ke riƙe sikiyari, haka zai riƙe zuciyar kai na karkata mutum, yayi nan da kai, yayi nan da kai, yayi nan da kai, yayi nan. In ya ga za ka wani aiki alkhairi sai ya karkace kawai, sai dai aikin sharri. Ka kwana cikin aikin sharri, ka tashi cikin shi. Allah shi kare. Za su ƙawata musu amurin duniya wa tiba'u shahawat, su ƙawata maka al'amuran duniya da bin sha'awoyi, wal qaba'i, da munanan ayyuka, hatta atharuha, har sai kawai gari ka fifita yin wannan fiye da aikata ibada. Kai ka fi jin daɗin aikata wancan aiki na barna fiye da ka aikata aikin ibada. Allah shi kare. Allah ya ce ma kalfahu, za su kuma lulluɓe su kuma su ƙawata musu abin da ke baya gare su min amrin akira, su hana ka tunani akan al'amarin lahira. Ko me za a yi baka tunanin lahira kai. Bi qawlihim la ba'sa wala hisab, wayannan shaidanu za su dinga gaya maka cewa ba ma za ta tashi da kiyama ba, ba za a yi hisabi ba, don haka ka aikata duk abin da ka so kawai. Babu mamaki waɗanda suke barna a wannan zamanin da muke ciki ba sa dawowa kan hanya, kila suna cikin irin waɗannan bayan Allah. Shaidanu sun riga sun mamaye su, suna gwada musu cewa kan ku damu, ba wani abu da zai faru kawai, daga duniya sai Kaduna, shi kenan kawai. Allah shi kare mu. Allah ya ce wa haka alaihimul qawl, ko sai zancen azaba ya tabbata a gare su, fi umamin qad khalat min qablihim, wanda yake za su shiga list din wanda za a yi azaba a cikin al'umma da suka riga suka halaka gabaninsu, min al-jinn wal ins, daga cikin mutane da aljanai, innahum kanu khasirin, domin sun kasance dama wato suna cikin asara. Allah shi kare daga shiga cikin irin wannan bayan Allah. Kuma wannan nan ya kamata mu dakata da karatu saboda lokacin da aka ɗiba yayi. Da fatan abin da makaranta daidai, Allah ba mu ladan sa, ba mu ikon aiki da shi. Wanda muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana, ya ba mu ikon gyara da gyaruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya sa aljanna ta zama makomarsa da makomar mu baki ɗaya. A dukan mu baki ɗaya insha Allah. A bayan haka, zan ɗan yi sanarwa ne a taƙaice game da yau 20 ga watan Ramadan. Kuma kamar yadda aka saba a wannan masallaci mai albarka, ana gabatar da sallan tahajjud duk shekara, wanda Malam Yunus Al'atu, Allah ya ƙara masa lafiya ya sa jinya ta zama kafara a gare shi, yake jagoranta. Amma tun lokacin da Allah madaukakin sarki ya jarabce shi da rashin lafiya, Malam Bashir Sani shi ne ci gaba da jagorantar wannan gudanar da sallah. Haka nan bana ma insha Allah shi zai ci gaba da jagoranta insha Allah. Wanda zai zama masa mataimaki shine Malam Ishaq Alhatu da kuma sauran malamai da alarammomi wanda za su ci gaba da fafatawa wajen waɗannan raya dare guda 10 da suka rage a cikin wannan wata na Ramadan, sakamakon hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah sallallahu alaihi idan goman ƙarshe ya zo yana ƙara zage damtse, yana raya dare, yana ƙara zage damtse, kuma yana tada iyalansa don ganin cewa waɗannan kwanaki 10 sun wuce ko ba su wuce haka nan kawai ba. To shi ne ake kwaɗaitar da mutane, ake tunatar musu, duk da cewa akwai ƙalubale na tsaro, amma insha Allah majalisar agaji ta yi shiri iya gwargwadon abin da za ta iya wajen ba da tsaro a lokacin wannan sallah na tarawihi. Saboda haka ana kwaɗaitar da mutane su fito kwansu da kwarkwatansu, amma sharaɗin da aka ba da a sanar cewa ban da mata, ba mata za a yi sallan tahajjud. Saboda haka kada mutum ya bar yarsa da sunan cewa za ta fito tahajjud zuwa nan masallacin. A nan masallacin dai babu mace, saboda haka kowa ya ji. Sannan duk wanda ta zo kuma za a wuce da ita gaba ne, don saboda an sanar cewa babu mene, babu mata, kada su zo saboda abubuwan da suke faruwa. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi. To alhamdulillah, Allah ya saka alkhairi kan irin jawabi da aka yi. Ga wasu 'yan tambayoyi. Wannan yana cewa, Allah shiga mutum malam, don Allah yana so a ƙara masa bayani akan zakkan fidda kai da ake yi da yadda ake fitar da ita da kuma wani yadda ake yin ta da kuma wanda ya kamata a ba.
Na ta wannan zakka ta fidda kai, zakka ce da manzala su ya farlanta ta ga al'ummar musulmai. Idan an gama azumi kafin a je idi ake ba da ita. Kuma malamai sun ce za a iya ba da ita kwana ɗaya kafin idi ko kwana 2 kafin idi, saboda wanda aka ba ɗin ya je ya sarrafa domin ya abinci, domin wannan idin da za a yi bayan wannan sallah ɗin idi ne wanda sai an ci abinci a gida an ƙoshi sannan a tafi idi, ba su a je da yunwa. To hikimarta shine a ba waɗanda ba su da abinci su yi masu abinci a gidajensu su ci su ƙoshi su je masallaci. Allah subhanahu wataala ya sa wannan a haka. To kuma shi manzo Allah ya faɗa ya ce kowane mutum musulmi ƙwara ɗaya za a fitar mashi da sa'i ɗaya ne, da nabi guda ba, sa'i ɗaya. Idan kana da mutum 20 a ƙarƙashinka, duk da kai 21, to za ka fitar da wannan sa'i guda 21 da wanda suke ƙarƙashinka. Kuma ana fitar ma ko wato babba ko ƙarami, ko rana aka haifi mutum za a sashi a cikin wanda za a fitar ma. Ina ganin su kenan dai abin da ake
To alhamdulillah, Allah ya saka alkhairi. Sai kuma ta gaba malam yana.
Sai dai kawai wanda duk bai da shi to ya faɗi a kan shi. Idan baka da shi ba a baka ba, mai idan kuma baka da shi sai aka baka. To idan aka baka sai ka ɗibi na adadin iyalanka da za ka ci a wannan ranar, idan kuma akwai raguwa ka fitar ma wasu daga cikin iyalanka. Wannan shi ne. Idan ko ba a baka ba ko baka da shi, Allah ya sani. Kuma za a ba da ita lalle kafin a je idi. In aka baka ba da ba sai da aka dawo idi, ko da ka ba da ba ta yi ba. Wa alaikum salam. Idan wani suke ƙarƙashin ka, wasu sun balaga, sun yi aure, ba su ciki in ba kai ke ci da su ba. Amma idan sun balaga kuma kai ke ci da su a gidanka da suke cin abinci, har yanzu suna nan ƙarƙashin ka, kai za ka fitar musu. Sai wanda ba su cin abinci a gidanka, su ne ba za ka fitar musu. Allahu
Na'am, alhamdulillah. Sai game da sanarwar da aka fara yanzu cewa wanda za a fara tahajjud, an ce a faɗa cewa 12 za a fara insha Allah, ƙarfe 12 na dare shine lokacin za a fara. Sannan kuma game da maganar itikafi, kamar yadda aka yi sanarwa su biyu zuwa uku cewa dai fom ɗin yana ana siyarwa, ana karɓar fom ɗin a wajen sakatare na masallaci ko kuma shi ladani na masallaci ko limam na masallaci akan kuɗi ₦200. Sai kuma tambaya daga malam ya ce wai menene hukuncin mutum ana azumi ya tafi rafi ya sha ruwa ba da son sa ba, amma na tunanin ko wanka ya je, dan yadda tambayar zo ce ya je rafi ya sha ruwa ba da son ruwansa ba ya to ya azumin sa? In mutum ya je rafi ya sha ruwa ba da son ruwansa, sai dai ko wanka ya je ko?
Eh, irin kurme da ake yi. To, in dai ba da manufa ba ne wannan, ba za a ce ya azumin sa karye ba. Da gangan ya karya azumin sa da gangan, inda ba da sa ransa ba ne, sai ya zamanto ya yi kafara, ya rama wannan azumin kwana ɗaya kawai bayan an gama watan Ramadan. Shi ne, amma idan da gangan ko yayi, za a ce ya zama kafara a gare shi, sai ya yi 61. Sai dai mutum ya hattara da irin wannan idan ana azumi, mutum ya daina kai kanshi wurin da zai karya ma kanshi azumi da kanshi. Wallahu a'lam.
Alhamdulillah. Shi kuma wani malami yana tambaya cewa kamar yadda aka ce kafara idan mutum ya buge wani da mota ya rasu zai yi kafara azumi 60, to idan wanda ya buge bai balaga ba fa, wanda yake tuka mota ba bai kai shekarun balaga ba, ya buge wani kuma ya rasu, ya hukunci?
Eh, shari'a ta ce yaron da bai balaga ba, shi an ɗauke alƙalami a kan shi. Shi baya da shari'a ba ta ɗora mashi wani takalifi. Da haka nan shi wanda ya faɗa a kan shi. Shi ya sa wa alaikum salam, idan yaro ƙarami kaga ya ɗauko wani makami ya wajenka, to kai ƙoƙari ka gudu kawai, domin in ya kashe ka ya gama da kai, ba wani abin shari'a za ta mishi. Wa alaikum salam.
Malam, ba na diya ba shi zai biya ko iyayen za su biya?
Dama diya ba mutum da yake biya ba. Diya dangi ne ake haɗuwa a biya. Haka za su sai a taru a biya.
Alhamdulillah. Sai waɗannan tambayoyi wajen guda huɗu wanda yake kawai za mu ba da shawara ne don Allah mutane a yi haƙuri a je makaranta. Wasu tambayoyi ne wanda yake ba sai an kawo su nan gurin ba, kuma gaskiya ya kamata a ce mutum ya je makaranta ne ya fahimci wayannan karatu. Musamman mutum yana tambaya cewa wai da ɗaga hannu lokacin kabarin harama, da ɗaga hannu da cewa Allahu akbar, wane ne farilla? Ai wannan bai kamata a ce a zo a nan da yake zuwa wannan tambayan ba. Mutum ya yi ko tambaya yana tambayan cewa wai a bambanta mai tsakanin babbar sha'awa da karamar sha'awa da yadda fitan maniyyi yake da maziyi. Gaskiya ba nan zai kawo irin wannan tambayoyin ba. Don Allah da annabi.
Gaskiya ne.
Akwai duk ga suna a ciki, shi sa muka ware su muka ce gaskiya za mu ba da shawara kuma za mu ga malam don Allah da wanda ba je makaranta ne a hadari duk wannan an yi bayanan su gabaki ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Da maganar tusa, mutum yana yin sallah yana jin tusa, bai ci gaba da sallar shi ko kuma ya tsaya na gaskiya don Allah ayi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ayi haƙuri.
Gaskiya wayannan fatawoyi irin wayannan duka ga ma manyan malamai na su Malam Bashir da sauransu duka dai ko ka ƙyale su kuda shugabanni na ne suna da yau sun dai sa da kawai na wani karambani ne.
Malam, ka bar mutum.
So da haka a yi haƙuri irin wannan fatawoyi ɗin a matsayin malamai su fayyace ma jama'a irin al'amura. Shi yasa wani lokacin ma idan kawo fatawa ko kana ganin kamar za ka ɗan gwara kan mutane, ba zai daidai ba. Fatawa da ke ta fahimta, wanda ke da mai fahimta da ka ji ko za ka gane ta neman fahimta ce. Akwai kuma fatawa da take tana da wani nau'i kuma daban da take fuskanta. Kuma ni ina cikin waɗanda ma nake jin tsoron ansa tambayoyi, shi yasa kukan ji wasu na cewa wallahu a'lam, ban sani ba. Saboda ɗan binciken da nake yi ba wai mai yawa ba ne, abubuwan da sai a hankali, Allah ba mu dace. So ina ganin yau sai mu yi addu'a mu salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Allah shi ba mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka wannan goma ƙarshe da ta shigo, Allah ya sa muna da rabo mai yawa a cikinta. Ya Allah, abubuwan da ka tana zana alkhairi da ƴantawa da za ka yi, Allah ya sa muna cikin wanda za a yanta a cikin wannan Lailatul Qadr da take cikin wannan goma ƙarshe, Allah ya sada mu da ita ga alherin da ke cikin ta. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka sa mu gama duniya lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da imani tare da mu har zuwa ƙarshen barin wannan duniya ta mu. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu da suka rasu, wanda iyayensu ba su rasu ba, Allah ya sa su rabu da su lafiya. Muna roƙon Allah, ya Allah, ka ji kan malamanmu da suka rasu, wanda ba su rasu ba ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Ya Allah, muna roƙon ka shirya da mu, ka shirya da zuriyarmu, ka shirya da iyalanmu shirya ta addinin musulunci. Ya Allah, muna roƙonka ka sa muna cikin 'yan aljanna, ka sa babu ɗan wuta a cikinmu. Ya Allah, fitintunu da suke tasowa a wannan zamani, Allah ka fitar da mu daga cikin wannan fitintunu, kai mana jarabawa da za mu iya ci. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da damina mai albarka, ka kare mu daga sharrin iska, ka ba mu damina mai albarka da abin da za mu yi rayuwa cikin nishaɗi. Ya Allah, muna roƙonka ka shirya da mu, ka shirya da iyayenmu, ka shirya da zuriyarmu. Allah, muna roƙonka ka sa ƙarshen zancen mu a wannan duniya ta zamanto kalmatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم.